Ina zaune a Gwangwazo, birnin Kano. Ina da iyayen gida Sa'adu Wali da Shehu Zaiti, su ne iyayen gida na duniya. Kuma wannan sana'a muna ɗan taɓa ta daidai gwargwado. Na yi karatun firamare har digiri na ɗaya har na biyu, kuma ina aiki a ma'aikatar raba arzikin ƙasa a Abuja. Suna da kamani Shehu Zaiti da
Tun yaushe ka fara harkar farauta?
Na?
Tun yaushe ka fara harkar farauta?
Farauta gaskiya na jima, tun ina kankani na ɗan fara yin ta. Na kai akalla shekara 35 ina yin farauta. Eh, a taƙaice kenan. Eh, alhamdulillah.
To malam, mun gode.
Dan matsa, dan gyara.
Dan takaitaccen tarihin ka kai ma za ka ba da lokacin da ka fara farauta.
Wallahu khairan wa rahmatullahi. Allah kai mana rahama, Allah ya kai mana wannan taro, kuma Allah ya kai wa gida lafiya. Farauta ta haɗu kashi kashi, ko ba gaskiya ba? Ni suna na Shehu Zai ta duk ƙasar nan ba inda ban su bani a farauta ba, gabas, kudu, arewa, yamma. Fatan ma Allah ya sa a gama lafiya. Yawwa, kuma ni ina son abina a sha ruwa da kare. Kuma da kuka kyauta, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya sanya alheri. Wannan taro Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma Allah ya daɗa kawo zaman lafiya. Wanda ya ce baya son zaman lafiya shine taɓare mai. Kuma ba inda yake zuwa. Yawwa.
Shehu Zaiti, a rayuwarka ya kake kallon harkar wannan farauta din?
A rayuwa ta harkar farauta yanzu ta bambanta. Akwai 'yan balalin, akwai 'yan kallon ba su kashe mutum su ce su mafarauta ne. Eh, kuma ga dagi ba ƙwaya ba ce, ko ba gaskiya ba? To yanzu 'yan madarar soko ɗaya da 'yan sholusho sun yawa, da 'yan kallon bal akan budurwa a kashe mutum, akan zance, akan kallon bal a kashe mutum. Mu ko mutum ibi mu tsauni iga inda ake yi.
Yanzu da Allah, wani kira za ka ga mafarauta?
Kiran da zan da mafarauta, do Allah do annabi, do Allah do annabi, duk wanda yake wannan harka aka ce ya kashe mutum ko ya sari mutum, ba mafarauci ba ne, kuma bai santa ba. Kaga alƙwarati ina kamar yaran nan ke kwana a gida, ba ƙasar da mun shiga, mun je ƙasan ma da gaba ɗaya Turawa ne suka kawo.